Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, kamar yadda muka sani, za mu ɗora daga inda muka fara. Idan dai kana sauraron wannan littafi, to a kaɗa mana ƙararrawar nan. Idan kuma an riga an kaɗa ƙararrawar, to a ringa sa mana liking, wato hannun nan da yake ɗagowa sama, to shi za a danna mana, domin mu tabbatar da ana jin daɗin wannan littafi da muke kawo muku. To yanzu bari mu tashi daga inda muka tsaya. Washe gari gidan Anti Aisha gaba ɗaya sun yi wanka suka hallara a falon ƙasa. Hajiya ta kalli dining table ta ga suna na da Mimi sun cika shi da kayan abinci, ta ce, "Kuna domin kan dining zan hau, kuna tunanin kan dining hall zan kan dining zan hau in yi breakfast?" Anti Aisha ta ce, "A haba dai, ya ma za su fara ajiye miki abinci akan dining?" Ta kalli Nana ta ce, "Nana, yaushe rabonki da ki ga na yi breakfast akan dining? Ai na fi jin daɗin zaman carpet, na fi sakewa, don haka ki kwaso abincin mu zauna kan carpet. Na yaya Bashir da su Baffa ku bar shi akan dining ɗin, idan sun fito sai su ci." Hajiya ta ce, "A to yanzu na ji batu, ko a gidana ban fiye zaman dining ba, bare a gidan siriki kuma da na Ahmadu." Dariya suka saka. Zama suka yi suna break suna hira gwanin sha'awa. Yaya Bashir suka fito domin yin break. Rusunawa suka yi suna gaida Hajiya. Hajiya ta ce, "Ai dama na ce idan ba ku fito kun gaishe ni ba dan Allah ba, to yunwar cikinku za ta koro ku. Yanzu ba Bashir kun fito ba." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Yaya Bashir ya ce, "A yi haƙuri Hajiya, ba mu yi zaton kin tashi ba ne, shi ya sa ba mu leƙo sama ba." Kallon Mimi Hajiya ta yi ta ce, "Tashi maza ki yi serving ɗinsu." Ta kalle su ta ce, "Ga abincin can a kan dining table. A yi maza a je a ba 'yan hanji hakkinsu." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Yaya Bashir ya ce, "Hajiya, Allah ya ƙara girma. Hakika na ji daɗin yadda muka kasance gaba ɗaya mu a haka. Hakika zumunci da daɗi gare shi." Murmushi Hajiya ta yi cike da jin daɗi. Ta ce, "Ai zumunci wajibi ne Bashir. Shi yasa idan Allah ya baka dama to ka samu a dinga sada zumunci. Yanzu kalli yadda fuskar kowa take cike da farin ciki. Tun asuba da muka tashi ba mu koma bacci ba, sai hira ake gwanin ban sha'awa. Wannan malalaciya ce kaɗai ta koma bacci," ta nuna Siyama. Dariya suka yi suka miƙe domin ƙarasawa dining area. Abinci Mimi ta zuba musu. Salman ya ce, "Bloody Momi ta kira wai ta yi kewarki sosai." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "Kai ya Salman, baka gajiya da zolaya. Ɗazu-ɗazu fa muka gama waya da ita, har ta gaisa da Hajiya babba." Murmushi Salman ya yi ya ce, "Ina jin daɗin zolayar ki ne mai Mimi." Murmushi Mimi ta yi ta wuce saboda Yaya Bashir. Bayan sun gama break, Anti Aisha da Hajiya suna sama, Yaya Bashir kuma suna kan dining suna hira. Gefe ɗaya kuma Nana ce da Mimi suna zaune suna latsa laptop. Bala direba ya yi sallama ya shigo tare da rusunawa yana gaishe su. Nana ta ce, "Malam Bala, Inna Habi ta ba ku naku abincin?" Murmushi ya yi ya ce, "Eh Hajiya." Hajiya Nana, an ba mu mun ci, Allah ya ƙara arziki. Da amin suka amsa. Malam Bala ya ce, "Wai ana sallama da Mimi," in ji wani a waje. Ɗagowa Mimi ta yi ta ce, "Ni Mimin kowa?" Cikin girmamawa ya ce, "La ke," ya ce, "Hajiya Mimi, ‘yar momi ta ƙawarki lafiya masu arziki irin albarka." Nana ta ce, "Za ka fara ko Malam Bala?" Murmushi ya yi ya ce, "Kun wuce duk yanda zan faɗa Hajiya Nana. Da kalin majina kowa ya hau ku sai ya zame. Daga kaga shalilan uwar masu gida, ‘yar gatan Hajiya, ‘yar gatan Alhajin Allah, gata kan gata." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Nana ta buɗe jakar Mimi ta ɗauko kuɗi ta miƙa mishi ta ce, "Gashi Malam Bala, amma don Allah ya isa, ya isa haka, kada ka bari kanmu ya fashe." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "Gaskiya kuwa." Malam Bala ya ce, "Allah ya ba ku miji na gari mai addini mai ƙaunar ku da gaskiya. Kuɗin dashen Allah ne, ku yi kuɗin da shan Allah ne, ku yi yadda kuke so, Allah ne ya baku. Nana ta ce, Mimi, bi shi ki je ki ga wa ke son ganin ki. Mimi ta ce, ba ni da wani wanda na sani zai zo nema na. Don haka ka ce mishi. Nana ta ce, don Allah Mimi ki je ki ga kowaye, wulaƙanci ai babu daɗi. Ba don ran Mimi ya so ba ta miƙe ta bi bayan Malam Bala suka fita. Salman yana, ina za ki Mimi? Mimi ta ce, yanzu zan dawo. Suna fita harabar gidan Mimi ta fara raba ido don ganin wa ke neman ta. Ganin Mimi ta fito ya sa Safwan yi mata kallo. Ta yi mishi kyau sosai a shigar da ta yi, riga da siket ke jikinta, sai ta ɗaura baƙar after dress a kai, kanta ba ɗan kwali, ƙaramin mayafin rigar kuma ta yafa shi bisa kanta. Fitowa ya yi daga mota ya rungume hannayen shi a jikin shi yana ƙare mata kallo. Ganin Safwan ta sa ta haɗa girar sama da ta ƙasa, ita ma rungume hannayenta ta yi akan ƙirjinta tana ƙare mishi kallo cike da tsana. Murmushi Safwan ya yi ya ƙaraso gabanta yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ki my beautiful baby. Kallon shi Mimi take sama da ƙasa, wai beautiful baby, to wace ce bebin nashi? Wani mayan kallo Safwan yake yi wa Mimi mai cike da tsantsar sha'awa. Ji yake kamar ya janyo ta zuwa jikin shi, amma babu dama domin so yake ya gama siye zuciyarta ta yanda ba za ta yi mishi musu akan duk abin da ya tambaye ta ba. Mimi ta ce, me ya kawo ka cikin gidanmu? Ko fitinanniyar ƙanwarka ta sake aiko ka da saƙon rashin mutunci da tarbiyya ne ka zo ka faɗa wa Hajiya? Murmushi Safwan ya yi ya ce, haba ko ɗaya beauty, domin ko jiya da muka koma gida sai da na karairaya ta saboda rashin kunyar da ta yi wa Hajiya da kuma son in sa ta a hanya. Nuna mata kuma ai Hajiya ba sa'ar ta bace, domin da ke ɗin ma, domin ke kina da class ba irin kidahuman 'yan mata ba ne. Kin siye zuciya ta Mimi, domin tun da na yi tozali da ke ɗin jiya kasa rintsawa na yi, duk juyin da na yi ke nake gani. Kin tafi da ni da yawa, please ki sassauta min my happiness, please ki ji tausayina, ki karɓi soyayyata idan har ba so kike a ɗau gawata ba. Cikin harshen Turanci Mimi ta ce, da a ce za a ɗauki gawar taka da na fi kowa jin daɗi, domin kai bunsuru ne. Ka biya ka bi ƙanwa, duk abin da yake tafiya tsakaninka da sis Nana tana sanar da ni, na san irin ƙaryar da kake mata da sunan kana ƙaunarta, sai dai kash ta yi kuskure da ta gano da ɗan akuya take tare ba. Shi yasa a kullum ina alfahari da Anty Aisha, domin ƙwaƙwalwarta tana ja, tana hango dukkanin abin da zai cutar da mu ta kuma yi ƙoƙarin nesanta mu da abin. Kai ko kunya baka ji ba, jiya jiya ƙanwarka ta gama zagi yayar babana a gaban idonku, amma saboda rashin tarbiyya cikinku babu wanda ya iya tsawatar mata. To ka buɗe kunnenka ka ji da kyau, ba zan taɓa ƙaunar ƙazamin mutum irin ka ba, mai bin ya yabi ƙanwa. Sannan ina son ka faɗa wa sista ɗinka, wato ƙanwarka, cewa kada ta bari mu yi ido da ido da ita a hanya, domin sai na sauke mata abin da take taƙama da shi. Wallahi jiya ƙanwarka ta yi matuƙar yin sa'a da yaya Bashir ya riƙe ni, da sai na yi wasan kura da ita. Ai kunyar mara kunya asara ne, domin sam bata raga wa Hajiya ba. Don haka ni da ku babu ragayya, shege kafasa. Ta juya a fusace za ta wuce. Safwan ya sa hannu ya finciko ta, wanda ya sa mayafin rigar jikinta fita. Ƙare mata kallo yake yana faɗin, baby, wannan turaren naki ya tafi da ni da yawa, please ki taimaka min ko hotel mu je in rage zafi. Ya ƙara shi maganar yana mai sunkuyowa gefen wuyanta yana son kissing ɗinta. Wani jarumta ne ya zuwa Mimi lokaci ɗaya, ta sa duk ƙarfinta ta hankaɗa Safwan. Ya yi taga-taga zai faɗi saboda jikin shi babu ƙarfi. Kafin ya kai ƙasa Mimi ta ɗauke shi da ta Da tagwayen mari hagu da dama, ya dafe kunci yana ƙare mata kallo don ya ji zafin marin har cikin kanshi. Cikin kuka Mimi ta ce, "Ni za a zo har gida ka gwada min akuyanci? Wallahi ka yi kuskure kusan tar jikina sai na koya maka hankali." Ta ɗau abin ba wa fulawa ruwa ta yi kanshi gadan-gadan. Hakan ya sa daidai da fitowar Salman da Nana da mugun gudu. Salman ya riƙe Mimi cikin tashin hankali. Nana ta ƙaraso ta ɗau ɗan kwalin Mimi da ke yashi a ƙasa tana ƙoƙarin ɗaura mata, amma Mimi sai kukan kura take tana son a bata da Safwan. Riƙo sosai Salman ya yi mata yana, "Ya isa haka Mimi, ki nutsu, me yake faruwa, me ya yi miki?" Safwan kuwa ganin haka ya sa ya yi saurin shiga motar shi ya tada zai gudu. Nana ta ce, "Ka tsaya ka faɗa min me kai wa ƙanwata," ta faɗa ta cikin ɗaga murya. Hankali a tashe domin ta tsorata da yanayin Mimi, gashi ta ga ɗan kwalinta a yashe, ga fisge-fisgen da Mimi take tana kuka ya sa hankalinta ya tashi. Safwan kuwa hon yake zubawa mai gadi ya yi maza ya buɗe. Nana ta ƙarasa da gudu tana faɗin, "Kada ku bari ya fita." Amma ina ganin sauri ma har ya kusa take ƙafa mai gadi. Bala ya taso da gudu ya bi bayan shi, amma Safwan ya tsere da sauri. Nana ta dawo kan Mimi tana tambayar, "Me ya yi miki?" Mimi ganin har sannan fusge-fusgen aka sake ta take, gashi Malam Bala mai gadi sun yi wajen, ya sa Nana ta juya harshe zuwa Turanci. Dama Salman da Turanci yake ta rarrashin Mimi. Lafewa Mimi ta yi a ƙirjin ya Salman tana kuka tana cewa, "Please yaya Salman, ku bar ni in bi shi don Allah, kada ku tauye ni kamar jiya. Har fa gida ya zo ya dame ni." Ya yi ƙoƙarin tushe mata baki yaya Salman ya yi. Ko da mai gadi da Bala ba su jin Turanci, amma ai sun san ma'anar kalmar kissing. Haka ne ya sa toshe bakin Mimi. Nana ta ja hannunta suka shige cikin gida. Salman ne ya riƙe da ita. Suna shiga Anti Aisha da Hajiya suka bi Mimi da kallo, wacce duk a hargitse take, ga Salman da Nana riƙe da ita. Kujera suka zaunar da ita. Salman ya da ya fito ta gefe, tunda ta zauna take sauke ajiyar zuciya, gashi sai kuka take. Hajiya wacce dama saukowarsu daga sama kenan ta ce, "Lafiya, me ya sami Mimi? Ko iska ta hau?" Shiru Nana da ya Salman suka yi. Anti Aisha ta kalli Nana da jikinta ke rawa ta ce, "Me yake faruwa Nana?" Shiru Nana ta yi tana kallon Anti Aisha. Ƙarasowa Anti Aisha ta yi tana girgiza Nana ta ce, "Magana fa nake miki Nana. Na ce me ya sami Mimi ɗin?" Rungume Anti Aisha Nana ta yi tana kuka mai tsuma zuciya. Hankalin Anti Aisha idan ya yi dubu ya tashi, harshenta ya yi mata nauyi, ta kasa furta komai. Hajiya ta ce, "Ikon Allah, yau me nake ganin shegantaka? Ba za ku faɗa min me ke faruwa ba?" Siya maganin yan uwanta na kuka ya sa ta ƙarasa kusa da Mimi ta riƙe hannunta tana kuka. Ganin haka ya sa Mimi rungume ta suna kuka. Hankalin Anti Aisha ya sake tashi. Yaya Bashir da Baffa ne suka fito daga bedroom don jin hayaniya da koke-koke. Hajiya ta ce, "Alhamdulillahi, gara da kuka fito Bashir, domin gidan Aisha ya zama gidan marayu." Kallonta Yaya Bashir ya yi cike da rashin fahimta. Hajiya ta ce, "Yo ya zama gidan marayu mana, kalli ka ga kowa kuka yake. Aisha ma da za ta saka su faɗi meye mafarin kukan, to kalli ka gani ta rungume Nana tana kuka. Ni na rasa gane wannan abu." Cikin tashin hankali Yaya Bashir ya ce, "Salman, me yake faruwa?" Hajiya ta kalli Yaya Salman ta ce, "Ka faɗa mana kafin in sa hannu in mangare ka wallahi, domin kun fara fusata ni." Yaya Salman ya ce, "Wallahi Hajiya ban san me ya faru ba. Ni dai ina fita na ga Mimi tana kuka tana kokawa da wannan ƙanin matar Yaya Bashir ɗin. Ban san me ya yi mata ba kuma zai sai ganin mayafinta muka a yashi a ƙasa." Da sauri Anti Aisha ta ɗago Nana don jin An ambaci sunan Safwan. Hajiya ta zaro ido ta ce to, kafin mu je yi abin da Hajiya za ta ce, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, za a iya danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku, ko kuma a danna mana wato like duk lokacin da ka saurari labaran. Muna so a ɗan ɗaga mana hannun nan saboda mu tabbatar da cewar masu bibiyan mu suna jin daɗin irin shirin da muke kawo musu. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta ku.